Game da issue ga na Zara Uwali, wallahi summa tallahi wa billahi, kasan ƙarshen rantsuwa. Akwai wani member, wani mai haɗi na aji a cikin Kalgo, ba zai zan haɗi sunan shi ba. Mun yi magana da shi, ni ce to muna tunanin bana za a ba Honorable Zara Uwali. Ya yi min rantsuwa, ya ce wallahi, ina mai rubutu, ni ce gashi, ya ce wallahi Kalgo mace ba ta mulkin mu.
Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. To haka shi ma gado na mulki ake hawa mun gani. Waɗansu gada suke, waɗansu kwasiya suke, mun sani. Kuma ta yaya kawo shi wata komai tsawon zamani. Dole a sauke ka ko ka sauka sake baiwa wani. Ko in ma ba ka ba, mutuwa ba ta kyala wani dan wani. Sai ka wuce kamar ba ka yi ba.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar tamu, tashar IMS Online Television, wato Information Management Services. Tasha ce mai ƙoƙarin kawo muku rahotanni waɗanda suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. A yau mun yi nasarar baƙo na musamman, wato sanannen ɗan wasan barkwancin nan Suleiman Aliyu Marubuci. Malam Suleiman, mune maka barka da shigowa wannan zaure.
Barka ka dai.
Gashi ka shigo cikin shirin nan namu mai farin jini, shirin da aka fi sani da suna Siyasa Rigar 'Yanci. Ba da jimawa ba akwai dambarwar da ke faruwa tsakanin matar gwamnan jihar Kebbi, wato Dr. Zainab Shinkafi Bagudu, da kuma hadimin gwamna na musamman Alhaji Faruku Musa Yaro Enabo. A matsayinka na gogaggen ɗan wasan barkwanci, me za ka iya cewa game da wannan abubuwan da ke faruwa tsakanin matar gwamna da hadimin gwamna?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu aro na rayuwa har muka kawo wannan lokacin da muke ciki. So magana gaskiya, ba wani abu da zan ce dangane da matsalar da ta samu tsakanin Alhaji Faruku Musa Yaro Enabo da Dr. Zainab Shinkahi Bagudu, wanda ni dai wallahi ban san abin da ke faruwa ba, iyaka dai ina jin abubuwan sun karaɗe duniya. So a matsayina na masoyin mai girma gwamnan jihar Kebbi, His Excellency Sanata Atiku Abubakar Bagudu, kuma a matsayina na yaron Alhaji Faruku Musa Yaro Enabo, kuma a matsayina na tamkaɗa ga Her Excellency Dr. Zainab Shinkahi Bagudu, wanda yanzu haka ina da ɗaya mace, darajar sunanta na samu wannan yarinya. So abin da ke tsakanin Alhaji Faruku Musa Yaro Enabo da Her Excellency Dr. Zainab Shinkahi Bagudu, ba zan iya cewa wani abu ba wanda ya wuce misunderstanding na an ka samu mun sani, saboda da za mu duba a jihar Kebbi, da za a kawo mutane guda biyu waɗanda suka yi tsaye-tsayin daka suka ga wannan gwamnati ta mai girma gwamnan jihar Kebbi, His Excellency Sanata Atiku Abubakar Bagudu, ta fita cikin kunci da kawo ma al'umma ci gaba, ina ganin ba za a wuce Alhaji Faruku Musa Yaro Enabo da Her Excellency Dr. Zainab Shinkahi Bagudu ba. So wannan misunderstanding da suka samu, gaskiya ba zan iya cewa komi ba face Allah Ubangiji ya haɗa kawunansu.
Wasu da dama suna kallon cewa wannan matsala da aka samu tsakanin Dr. Zainab Shinkafi Bagudu da hadimin gwamna Faruku Enabo ba ta wuce nasaba da cewa akwai wata da ta hito takara mace, takarar ɗan majalisar jiha yankin Kalgo, wadda aka fi sani da suna Zahra Uwali. Kuma wannan kowa ya sani SA ce ta mai girma gwamna, kuma tana tare da matar gwamnan jihar Kebbi, wato Dr. Zainab Shinkafi, inda ita Dr. Zainab take ganin ya kamata a ce an ba mata dama domin su ma su dama, a san cewa ana tahiya tare da su, ba a bar su a baya ba. Amma wannan haƙar ta Dr. Zainab Shinkafi Bagudu bata cimma ruwa ba, wanda mutane ke hasashen cewa yana daga cikin sababi ko dalilin da yasa ake samun matsala ko aka samu matsala tsakanin ita dokta da kuma shi hadimin gwamna.
To kamar da yadda ni ma bayani na cewa wallahi ban san abin da ke tsakaninsu ba, wallahi ban sani ba. To kuma kwashuwa na san da ita Honorable Zara Uwali SA ce ta mai girma gwamna, kuma bakin gwargwado Honorable Zara Uwali tana ƙoƙari gaskiya. So da a ce zan iya ce maka akwai mace guda, in ka cire Her Excellency Dr. Zainab Shinkafi Bagudu, wadda ta ba da gudunmuwa musamman ta fuskan mata da ƙananan yara, Zara Uwali zan kawo ma. So kamar yadda ni ce maka, ba zan ce komi ba, ba zan cewa ba, saboda da yanzu a ce ka ce min tabbas tabbas shine musabbabi, to ina iya cewa wani abu.
Mutane ke hasashen haka, kuma labari ya karaɗa gari akan cewa wannan shine dalili.
Still dai babu tabbacin cewa shine hujja, babu tabbaci. To in dai har babu tabbaci, mai rubutu ba zai ce komi ba, sai dai abinda zan fata a wannan tafiya, sannan kiran da zan yi ga Her Excellency Dr. Zainab Shinkafi Bagudu da shi Alhaji Faruku Musa Yaro Enabo, su sani su a ƙashin bayan mai girma gwamnan jihar Kebbi, His Excellency Sanata Atiku Abubakar Bagudu. Sannan su sani in har makiya suka samu dama, suka samu kafa, suka yi nasara shiga tsakaninsu, to wannan tafiyar tamu da muke da shirye mu ba da rayuwarmu da dukkanin abin da mun mulka domin ganin mai girma gwamnan jihar Kebbi, His Excellency Sanata Atiku Abubakar Bagudu, ya ƙara haihuwa, to makiya za su yi nasara, wanda ba haka muke fata ba.
Kana da wata shawara da zaka ba su, duba da cewa a rubutun da ta yi na kwanakin baya a shafin ta na sada zumunta, ta wallafa cewa gwamnatin jihar Kebbi bata ba ma mata dama domin su soke farali ba, wanda yake an saba basuwa? Ta ba da misali da gwamnatin Zamfara, gwamnatin Sokoto, inda ta ce ana ba mata dama domin su ce su sauke farali, a yi aikin hajji da su, su kuma kawo ma mata 'yan uwansu nasiha irin gehen wa'azi, su kawo ma mata sauƙi da sauransu, wanda tana ganin hadimin mai girma gwamna, wato Alhaji Faruku Musa Yaro Enabo, ya yi kane kane, ya yi karan tsaye inda ya hana ma 'yan uwa mata zuwa su yi wannan aikin hajji. A nata tunani yana daga cikin abin da ya sa take ganin lehin shi, ko kuma take ganin bai dace a ce an bar 'yan uwa mata baya ba. Ya za ka ce game da wannan?
Gaskiya shi Alhaji Faruku Musa Yaro ina ba duk abin da an ka ce mai ya cancanta a ce mai, saboda da za mu duba namiji guda, single mutum guda wanda a tsaye ga gwamnatin mai girma gwamna, babu gama PA. So dole dole na sannan duk wanda mahi yawancin mutane za ka ji mutane suka shiga kashi uku uku. Akwai waɗanda za su buɗe baki su faɗi alheri da gaskiya, akwai waɗanda a'a, adawa ce tsintsatta, sannan akwai waɗanda kawai dai ƙiyayya ce tsakaninsu, irin gani yadda Allah ya ɗaukaka shi. So shi Allah ya sana min lokacin da Honorable Zara Uwali ta fito, har ta nuna min da cewa ta fito, don hakan ga ya kamata a isko cewa tafiyar ta muna ciki. Nace Honorable Zara Uwali ta heki walla ina ciki, saboda duk abin da ake yi ni ke min don ke ma matata, kuma ni kaina ta yi min. So abin da nake so in nuna maka da cewa duk laifin da an ka yi a jihar Kebbi yanzu bisa kan PA zina.
Don me da zina bisa kai ne?
Masha Allah, kamar yadda na gaya maka cewa babu mutum guda wanda a tsaye ga waga gwamnati namiji wanda ya kai Alhaji Faruku Musa Yaro. In short, ba babu shi. So dole dole duk lahin da an ka ɗauko shi za a azama. So game da issue gana Zara Uwali, wallahi summa tallahi wa billahi, ka san ƙarshen rantsuwa. Akwai wani member, wani mai haɗi na aji a cikin Kalgo, ba zai zan haɗi sunan shi ba. Mun yi magana da shi, nace to muna tunanin bana za a ba Honorable Zara Uwali. Ya yi min rantsuwa, ya ce wallahi, ina mai rubutu? Ni ce gashi. Ya ce wallahi Kalgo mace ba ta mulkin mu. Tun kahin a gama firamare, tun kahin a firamare, ya yi min rantsuwa da cewa Kalgo wallahi mace ba ta mulkin su. So kaga ke
Ko da ta cancanci a bata dama, ba za a bari ta yi jagoranci ba, ko da za ta iya kawo wani ci gaba ga al'umma?
Duk wanda ya san Honorable Zara Uwali ya san tsaye take kahunta, musamman ta fannin taimakon al'umma. Amma ka duba, ba hafi ya huɗu magana ba, mutum na na Kalgo mai hudi a jiya ya ce wallahi tun kayan a firamare, so lokacin da aka fito nan, ya ce wallahi Kalgo mace ba ta mulkin su. So kaga da za mu duba kuma za mu yi ma Alhaji Faruku Musa Yaro Enabo adalci, ba za mu ce shine sila ba.
Wane ne sila?
Wallahi Allah masani, ni da ba zan ce shi na ba, saboda kaga tun kafin a haɗu ga magana, yanzu da a ce kila ta tafi, kaga sai in ce wancan yayi ƙarya. To yanzu me zan ce? Yayi gaskiya, saboda su mutanen Kalgo. Sannan da za mu duba, ita gwamnati mutane take so. Ba za mu yi blaming Alhaji Faruku Musa Yaro Enabo akan rashin tsaye da Honorable Zara Uwali ba. Ni abin da na sani, saboda shi Allah Subhanahu wataala abin da ya ce cewa kai amfani da zahiri, baɗili ka bar mai. Ban san abin da aka yi wanda ban sani ba, amma abin da na sani bakin gwargwanawa sani, ba zan ga lahin Alhaji Faruku Musa Yaro Enabo kai tsaye na rashin tsaye da Honorable Zara Uwali, saboda duk yadda a ce ma Alhaji Faruku Musa Yaro Enabo bai son Zara Uwali, mutanen Kalgo su yi tsaye su ce Zara Uwali suka so, ka san ba zai ƙetare musu ba. So don hakan ga yana da kyau duk abin da za mu yi munan Da ba mu san ba komai mun ka sani ba, kafin mutum ya faɗi magana ya tsaya ya yi adalci, ko da baka son mutum, kai mai gaskiya. So wannan shi abin da zai ce.
To jama'a masu kallon mu da sauraro, kuna tare da tashar IMS Online Television. A bisa ga haka muke roƙonku da ku shiga ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun rahotanninmu da zarar mun ɗaura. Za mu ta yi hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu. Madalla jama'a masu kallon mu da sauraro, barkanku da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu za ya ci gaba. Malam Suleiman Aliyu marubuci, gashi ba da jimawa ba ita mai girma matar gwamnan jihar Kebbi Dr. Zainab Shinkafi Bagudu ta sake wallafawa dai a shafinta na sada zumunta, inda take ganin cewa hadimin na gwamna yana wuce gona da iri, baya tsayawa wurin da aka tsaye da shi, ko kuma baya tsayawa wurin aikace-aikacen da su ne aikin shi, inda ta lissafa misalai cewa daga cikin ayyukan shi akwai ɗaukar waya, duba saƙonni, abin ga kula da gehen jirga-jirga, jigila ta cikin gida zuwa da dawowa, da dai sauran wasu abubuwan da an kasa ya yi kai tsaye, inda take ganin cewa yana wuce wuri, ba zai tsaya daidai inda an ka tsaye da shi ba, ya kuma yi kane-kane, ya tare wuraren inda za a samu kwangila hannu, inda za a ɗaukan ma'aikata, inda za a abubuwa da yawa talli saho, wanda take ganin cewa bai kamata a ce ya shiga hurumin da ba nashi ba. Me za ka iya ƙara cewa game da wannan?
Tau, na daidai, kamar yadda nace maka, ita Her Excellency Dr. Zainab Shinkafi Bagudu tamkar uwa take gare ni. So ba zan ce maka kila na ci ta gyara ko wani abu makamancin haka ba. Amma kamar game da yadda ka yi magana, da za mu duba kamar yadda ni magana ɗazu, na ce komi da ka yi ma mutum is good kai mai adalci. Yanzu ko kana masoyin Alhaji Faruku Musa Yaro Enabo ko dai maki ne kake, yanzu a jihar Kebbi mu iske ce mu ɗauka cewa a gwamnati mai girma gwamnan jihar Kebbi, His Excellency Senator Atiku Abubakar Bagudu, babu Alhaji Faruku Musa Yaro Enabo, kana ganin ya gwamnati za ta kasance?
Ba za ta ci gaba ba kenan.
Ina gaya maka ya za ta kasance, ko ma menene ya za ta kasance. Yanzu kamar irin gudunmuwar da yake basuwa, any advantage have disadvantage. A ce ma yana shiga ayyuka ne ko kuma a ayyukan da ya kamata ya yi bai yi, ayyukan da bai kamata shi ba shi na. Yanzu let's mu duba yanzu ga gani mai rubutu, ina ganin kowa ya sani dan a mutum mai girma gwamnan jihar Kebbi, His Excellency Sanata Atiku Abubakar Bagudu nake. Over 14 years nike ina tallan mai girma gwamnan jihar Kebbi, His Excellency Sanata Atiku Abubakar Bagudu. Sannan yanzu da ka taba mai girma gwamnan in ƙyale ka, kana ya taba babana in ƙyale ka, amma in ka taba mai girma gwamna ba zan ƙyale ka ba. To wanga abun duka bai ya samu asali kusan over 14 years Alhaji Faruku Musa Yaro Enabo shi a sanadiyar biyar gwamna da na kai. Saboda in aka ce maka yau duk irin gudunmuwar da ake ba su ga tahiyar mai girma gwamna na bashe ta. Let's mu duba 2019, da yake ba wani ƙarfi gare ni, na yi ɗaukar almajirai ina kai su ane musu voters card, ina mai su, kun ba don komi ba, irin kulawa da mai girma fi'an gwamna ke min, Alhaji Faruku Musa Yaro Enabo ke min. So da a ce bai ba da irin waɗannan gudunmuwa, kaga duk mu ba za mu existing ba. To irin mu da yake ba wa irin wanga gudunmuwa, kaga lissa in an ka ce ai ba aikin shi ba ne, bai kamata ya ba, to ya mu ya mai kuma muke da muna PDP, ko ba haka ba? So waɗannan abubuwa ne komi na any advantage have disadvantage. Ni a tunanina, ko da a ce yayi interfering ga ayyukan da ba nashi ba don ya kawo ci gaba, ina ganin yayi abin da ya dace. Sannan in muka duba yau duk an ka ce akwai mutum guda mai son gwamna.
Baka ganin a cikin tsari da kuma gudanarsuwa na aikin gwamnatin jiha ta kowace iri ne, zaka ga akwai kundi da kuma dokoki da aka biya wurin tsari? Idan aka ce a bar abu kara zube, za a yi cikin duhu. In aka ce ya wuce wurin da kila ba wurin shi ba ne, baka ganin za a tauye wasu waɗanda su ya kamata su yi aiki wurin in aka ce ai ya ci gaba da yi da yake yanzu?
Ai in muka dubi abin, ban dai sani ba, in muka dubi abin da huska basira, abin da Alhaji Faruku Musa Yaro ina bi ga wannan ga gwamnati, Alhaji sai dai a ce mai sambarka in dai har ba a jinjina mishi ba. Ni ga tunani na, in ba misunderstanding inda aka samu da ita matar gwamna da shi Alhaji Faruku Musa Yaro Enabo ba, ban san da wani abu da ya kamata a saka ma Alhaji Faruku Musa Yaro Enabo ba wanda ya wuce yabo.
So kaga shi Allah da kai ne ya ce kullum bani Adam khata'un wa khairul khata'una tawwabuna. Duk dan adam da ka gan duniya na kure. Yau akwai wanda baya kure? Babu shi. So ni ganin nake yi waɗannan abubuwan da ke tasowa, ita mama Her Excellency Dr. Zainab Shinkafi Bagudu tana tunanin duk abin da ta ce a mata jihar Kebbi sai an yi mata. So kuma aka zo aka samu matsala.
Bata isa ta ce a yi mata wani abu a yi ba?
In ma akwai abin da ya isa, ta wuce nan, saboda yau a ce gatan mata jihar Kebbi babu kamar ta. So muna tunanin wannan misunderstanding na aka samu, kuma muna fatan Allahu in sha'a da shi da ita dama suna da good understanding. Iyaka ɗaya al'amari ne na rayuwa, dole yau a zauna a sa'a kuma gobe a shirya. So muna fata su shirya kansu domin tafiyar mu ta yi kyawu, Allahu in sha'a.
Masu kallon mu da sauraro za su yi mamakin ganin mai rubutu dan wasan barkwanci da shiga ta T-shirt da kuma wando jeans. Shin ya wagga shiga take?
To, kamar game da yadda ka sani, mu a tahiyar mai girma gwamna, a ko da yaushe na kwana na tashi ina ƙoƙarin in taka wani mataki da zai kawo ma gwamnatin jihar Kebbi da shi kai ne mai girma gwamnati ci gaba da kuma jam'iyyata ta APC. To wannan abin da kake gani wani organization ne wanda adda haɗin gwiwa da Yiaga Africa. So mun kawo shi ne nan jihar Kebbi domin 60% na Kebbi, Sokoto, Zamfara waɗanda sun ka isa sun mallaki katin zaɓe ba su da katin zaɓe.
Ya sunan wannan association ɗin?
The Power of 18.
Mi hake ke nuhi, The Power of 18? Me yake nuhi?
Abin da yake nufi, irin matasa waɗanda suka yi turning shekara 18 ba su da katin zaɓe. To mu muna da haɗin gwiwa da INEC. So muna zuwa za mu yi ƙoƙari mu yi mobilizing matasa su je a yi musu voters card. In suka je can, mu za mu ba su form ɗinmu. Idan muka ba su form ɗinmu, za su yi filling. In suka yi filling, za su sa number su ko number wani su, saboda mun fahimci babban matsalar da ake fuskanta na rashin an katin zaɓe. Yanzu baka sanin abin takaci sai ka ta INEC. Za ka ga ɗimbin katunan zaɓe waɗanda ya kamata a ta ansa ba ta ansa ba. Wasu suna jin kasala, wani tunanin yaushe kati ta ya bai sani ba. To the moment muka baka wannan form, in ka yi filling, number kana ciki ko ta wani kana ciki, in har duk ranar da katin zaɓen ka ta fito, INEC za ta sanar da mu, wane zo a shi katin ka. A ranar zaɓe za mu kira ka, wane zo ka yi zaɓe. Muna da data na kowa. So duk abin da ya kamata mu wayar da kan matasa dangane da abin da ya shafi shaye-shaye ko kuma wani abu na banga siyasa ko wasu abu, muna ƙoƙari mu wayar da kansu akai.
To kamar kawo yanzu da ake wannan magana, ita wannan ƙungiya taku kun ce kun kawo ta a cikin jihar mu ta Kebbi. Kawar rassa nawa gare ta, duba da cewa muna da reshe 21 a cikin jihar Kebbi, wato ƙananan hukumomi guda 21 a cikin jihar mu ta Kebbi? Kawai yanzu da ake wannan magana, ƙananan hukumomi guda nawa kuke da wannan ƙungiya da kuma jagoranci ingantacce?
To kamar game da yadda muka yi maka magana, mun kawo ta ne. Akwai agent wanda ya zo, wanda shi al'amarin tun da ni na yi ƙoƙari muka shigo da wannan organization. Amma dai alhamdulillahi mun tura request letter zuwa ga shi mai girma gwamna, kuma yanzu hakan ga abin mu har ya zama memo. Muna tunanin Allah insha a very soon, kila ma yau ko gobe, muna sa ran takardar mu ta hito. So abinda muke planning, muna planning the whole 21 local government, wanda mun yi ƙoƙari yanzu haka mun yi mobilizing na agent agent namu waɗanda za su je su yi muna wannan aikin. Wannan shine.
To da ƙarshe, wani irin kira za ka yi ga 'yan uwa matasa, duba da cewa su ne ke da jini a jika kuma suke yin zaɓe a ranar da ya kamata a zaɓi ɗan takarar da ya cancanta domin a kawo ma al'umma ci gaba? Daƙiƙa ɗaya.
To fatar da zan yi ga matasa, na ɗaya dai matasa mu daina ganin laifin gwamnati game da samun aiki. Gwamnati ba ta iya ba kowa aiki. Babban matsalar da mu matasa muke fuskanta, sai mu manta da basirar da Allah ya yi muna, mu jira dole dole sai mun samu aikin gwamnati. Yana yiwuwa Allah ba gehen aikin gwamnati Allah ya abincinka ba, sai ka koma ka bi waje ka zauna. Yanzu ga ni nan, ni comedian ne, ina da basira, sannan koyaushe ƙoƙarin nake yi in yi ƙoƙari in hidda wata basirar da Allah ya bani domin in gani ko za ta yi amfani gare ni ga al'umma. So wannan kiran da zan yi ga matasa, mu tashi mu biɗi sana'a, mu nemi aikin yi, saboda ita kaɗai ce hanyar da za ta ba mu za ta kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. To kaga wanga duk koma ba ne a matsayinka na matasa mai jini a jika a ce baka da ₦50, kaga abin kunya ne. So kiran da zan yi ga matasa, wasu duk da suna ɗaukar sana'a ta kila ba sana'a ba ce, tunda barkwanci nake ina yin 'yan tallace-tallace na, ganin suka yi ba sana'a ba ce. To rashin ɗaukar abin akan sana'a shi yasa muka zaman banza. Yanzu a sana'a gada nake yi, Allah na tuba, alhamdulillah na samu mota biyu, mashin, umara, na je Maka, kuma yanzu haka ƙara aure zan yi. Don hakan gani ban ga wani illa da.
Baka gudun uwar gida ta ji wannan hira?
Ah, Alhaji, mata huɗu aka ce mu yi, kuma masu gidajenmu ba guda guda gare su ba, don haka mu ma sai mun ƙara, Allahu insha'a.
To, masha Allah, masu kallon mu da sauraro, mun ɗauko hira kuma gashi lokaci ya muna halin nasa. A bisa ga haka muke ƙara roƙonku da ku shiga ku danna mana subscribe, ku kuma danna alaman ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun rahotanninmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.